Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shine da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato muku masana ƙwararru fitattu ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro da tattalin arziki, sarakuna, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da zimman ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan shari'ar gwamnan jihar Kano da har yanzu take ci gaba da tada kura da kuma jan hankalin al'ummar Najeriya, ba ma Najeriya kaɗai ba, har ma da wasu sassa na duniya, wanda kuma an samu wato akasi, ko a ce kamar amai aka yi aka lashe, inda dai ake ta samun wato maganganu akan me ya bambanta yadda kotun ɗaukaka ƙara ta zartar da hukuncin a makon da ya wuce, sannan kuma a jiya da tafi da takardar bahasi akan hukuncin kuma ya saba da abin da ta bayyana a gaban kotu. Akwai kuma shari'ar gwamnan jihar Nasarawa wanda aka yanke ɗazun nan, shi ma za mu yi nitso mu kalli shari'un da wato suke gudana da kuma su batutuwa da suka shafi siyasa. Domin tattaunawa kan wannan maudu'i muka gayyato wato ƙwararren mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, kuma babban ɗan siyasa ne, ko in ce jigon siyasa ne a Najeriya, wato Alhaji Sabo Imam Gashuwa, wanda da shi za mu kalli waɗannan batutuwa. Alhaji Sabo Imam Gashuwa, barka da shigowa cikin wannan shi.
Barka dai, Malam Umar.
To masha Allah, ka je maudu'in da za mu tattauna, amma mu fara kallon jihar Kano, wanda nan ne inda wato hankalin al'umma duka ya koma. Kai na tabbata ka bi bahasin yadda aka yi hukuncin da yadda takardar kuma bayan hukuncin ta fito. Kai me kake ganin ya faru?
To hakikanin gaskiya, kuwa wanda suke bibiyar kafafen watsa labarai da abubuwan siyasa, kowa ya san jihar Kano a siyasar arewacin Najeriya jiha ce ta siyasa. Do jiha ce ta adawa tun daga NEPU, PRP. To amma da lokacin da 1999 jam'iyyar PDP ta kafu, sai ta soma bin Federal Government. Amma da ma tarihin Kano kusan kamar yar karamar jamhuriya ce a demokradiyyar Najeriya. Domin abin da jam'iyyar sama take yi tasu daban take.
Gaskiya ne.
Amma 1999 lokacin da Obasanjo ya zo da Kwankwaso, sai suka haɗa jam'iyya ɗaya da Federal Government. Amma abin mamaki, bayan shekara 4 guguwar Buhari da Buhari shiga siyasa, Malam Shekarau ya zo, sai kuma ta ƙara koma sunan nan nata na cibiyar adawa, wanda sai da ta shekara 8 tukuna PDP ta ƙara dawa, suka tafi da jam'iyya mai mulki ƙarƙashin shugaban ƙasa Jonathan. Kuma hakan ma a PDP su yan alƙa'ida ne, ba shi suke da Federal Government ba, interest su daban na Federal Government. To ba dai dogon tarihi muke so mu tuna baya ba, mun yi ne don mu ɗora maganar mu akan gwadabe na tarihi, domin tarihi shi kusan yake maimaita kansa. Kowa sani jihar Kano tunda aka zo maja aka kafa jam'iyya ta maja ƙarƙashin ta APC, ta APC.
Ta APC kake magana? To Na.
Tsakanin tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso da tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, tafiya ɗaya suke. Amma bayan shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bar gwamna, Ganduje ya karɓa, sai kuma aka samu hamayya ta cikin gida da aka rabu gida biyu, ga 'yan Kwankwasiya, ga 'yan Gandujiya.
Ya haka ne.
A hakikanin gaskiya kowa ya sani shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso talakawa kusan 'yan dangula ƙuri'a da masu ƙaramin ƙarfi su suke bayansa. Shi ko Dr. Rabiu Musa Abdullahi Umar Ganduje, gwamnati ce a hannunsa da masu mulki da manya-manyan mutane. Kuma haka aka yi zaɓe 2019, aka yi zaɓen nan a jam'iyyar PDP ƙarƙashin shi Rabiu Musa Kwankwaso da Abba Gida Gida suka da Abdullahi Umar Ganduje, aka yi inconclusive da taimakon federal government ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, don dole a faɗa tarihi ne ba dole baya da kara, suka je suka taimaka masa kan inconclusive, aka ɗora Ganduje ya ƙara shekara 4. To da aka fa kuma wannan sabuwar tafiya, suka fita daga PDP suka kaɗa NPP mai kayan marmari ƙarƙashin Rabiu Musa Kwankwaso, ya tsaya takarar shugaban ƙasa. Bai ci shugabancin ƙasa ba, amma ya ci Kano. Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano. To daga nan kuma su 'yan jam'iyyar APC suka kai ƙara da niyyar Za su bi kadunsu a kotu. Kowa ya san harkar kotu harka ce ta kawo hujjoji, amma hakikanin gaskiya dole ne a faɗa akwai siyasa hukuncin Kano, domin su jam'iyyar APC.
a cikin Na farkon ko na biyu?
Da na farkon da na biyun.
Da na biyun duka.
Eh, saboda haka yanzu tun da na farko ya wuce, na Cewa ba za su yadda suna da federal government a ƙwace musu Kano ba.
Na biyun ake kai.
To amma wannan babban kuskure ne. In haka ne, ai da su kyautata al'umma, su mutane suka zaɓi Abba Kabir Yusuf ɗin, su ma su zaɓe su. Amma yau za ka ci zaɓe ka koma kuma a ce da ƙarfin kotu da mulki kamar da ka ƙwace. Ko da ke ba yau APC ta soma ba, dole ne a faɗa. In ce alheri muna faɗa, kuma wanda ta ba daidai ba, ko a san Hope Uzodimma na Imo, ai ba zaɓe ya ci ba, kotu ya je haɗa kai da hukumomi aka yi abin da aka yi. Shi ne na huɗu ba, amma aka yi manuba aka ce shi ne aka rantsar da shi. Mutane suka ce a to na ɗaya da na biyu, aka ce ai na ɗaya da na biyu su kai kotu ba, kotu ba ta baka abin da baka nema ba. To ai ba adalci ake ba. In adalci wani bata nema ta bashi.
Lallai kuwa.
To ni ba lauya ba ne.
Eh, amma ba za ka shiga
shari'a ba da hurumin su suka sani. Amma a hankalce da kuma mutane da suka fito suka haɗa ƙuri'a su a ce na huɗu a ɗauki gwamna a bashi, aka ga ayi son zuciya. Ko da an ce shari'a saɓanin hankali, amma kyanta da shari'a ta dinga kwatanta adalci da mutane da ba su karanta shari'a ba su gane an kwatanta adalci.
To amma ka kira zaɓen 2019 na jihar Kano da cewa kamar kara aka yi. Ta ina za a iya tabbatar da cewa karan aka yi? Saboda wasu na ganin APC ta sha cewa bajewa aka yi, wato hukumar zaɓe ta yi inconclusive, aka zo kuma ta ɗauka. Ta ina karar ta fito?
To wace kara ta fito? Kowa da shi ɗan takarar nan Gawuna da shi deputy gwamnati Sule Garo, ai Allah ne kama su, domin su ne suka zai a Nasara lokacin gamman an ka ƙuri'un ko ina suka gane ba su ci zaɓe ba, suka yi ga takardun zaɓen, aka yi banga, aka yi rashin mutunci, aka yi rashin albarka, wanda shi ba dan ma Najeriya ba doka ba, shi wannan deputy gwamnan ya ce ma Najeriya ya siyasa ma takara ma bai zai kare ba sai wajen bayan shekara 10.
ya kamata
To amma tun da Najeriya an kana mulki ka fi ƙarfin kowa, aka je aka gyaggyara, aka ce ayi yana sakati yana da waye, aka fito da shi, bai gidan yaro ba dai dan tsare shi da aka yi kwana 2 a hannun yan sanda, ya fito kuma a yau ke takaran Gwamna, deputy gwamna.
gwamna.
Shi kuma Gawuna na deputy gwamna ma yana da immunity. An ɗauke shi an kai shi custody, a ɗan riƙe shi na awoyi, washe gari aka ce tashi ka tafiyar ka, domin shi doka ta hada a kama shi saboda kundin mulki ya kare shi. To amma dai tunda ya aikata doka a lokacin aka sake shi, kila mabiya su ji masa. To ai da suna da kunya ma, takara ma bai dace su yi ba a hakikanin gaskiya.
Kwata-kwata.
Eh da to ai sun zuba mutuncin su. Yanzu yau shekara 100 in an yi gogulin ko ba maraye aka ce zaɓen 2019 a Kano, waye da waye suka sata ƙuri'a, za a nuna hoton su. To kaga ai zub da mutuncin jihar ne da zub da mutuncin kimar su.
To duk da shari'ar farko ta nuna cewa waɗannan ƙuri'u 160,000 da wani abu ba wai ba a zaɓi jam'iyyar NNPP ba ne, a'a, babu hatimi ne da sanya hannu a ciki. Kenan wannan shine kake nuna cewa al'ummar Kano dai sun yi zaɓe kuma sun zaɓi Abba Kabir Yusuf.
To hakikanin gaskiya yanzu ni a matsayina na mai zaɓe, ni mazaunin Kano ne, amma ba na zaɓe a Kano a yau da nake zaɓe. Amma iyali na gaba ki ɗaya ne kaɗai ke zuwa garinmu ne zaɓe, duk a nan suke.
Duk a Kano suke.
To fi sabilillah yanzu kai Malam Umar ka zo zaɓe, ma'aikacin INEC ya baka kati na zaɓe, ya yanka maka ƙuri'a ka je ka zaɓa. Kai ka san dokar INEC, sai an yi hatimi, sai an yi kaza. Ai zaɓen ka za ka je ka iyo ka dawo. Saboda wannan INEC za su kai ƙarar cewa bata cika ka'ida ba, ruwan Abba Kabiru su. Hakikanin gaskiya.
Ba ruwan kuma jama'an da suka
ba ruwan jama'a da suka zaɓe. Su INEC ce ta kawo, a sun buga mata stamp ba su gaba ba, ba ruwan mutane su an ba.
Tunda ita APC ba ta yi korafin ƙuri'unta aka canza aka ba Abba Kabir ba, a'a, babu hatimi ne kawai.
babu Hatimi ne kuma kila su ba cikin nasu aka kuma ba hatimin inda za a samu 160,000 na Abba, to ya dace a cikin su ba cikin na Gawuna ƙirga ba za a samu wanda ba hatimin a wanda aka ba Gawuna.
To amma ba ne ba su nema ba kila, kamar yadda ka ɗazu ka faɗa, abin da baka nema a gaban
yasa a harkar doka a gyara, muna kiran sanar da su gyara amendment na constitution din Najeriya.
In dai abu ya zo da hujja ko baka nema ba.
da hujja ko Baka nema baka shine adalci, dan wani ma bai da ƙarfin da zai je nema, tun harkar nan ta kuɗi ce, ka ce da lauyoyi ka biya sosai, ka ba kotu, sai ka yi kaza, ka bi tsari. To shi mai ƙaramin ƙarfi yake da wannan tsarika tsare-tsaren da zai cika sharaɗi ma ya bi kadinsa. Yanzu shari'a wani dan majalisar jiha yake ga min ya kai an zalunce shi a primary election, sai da ya ajiye kuɗi a kotu na deposit na gaban aka saurare shi naira miliyan 2.5.
Subhanallah.
Kuma da ƙarshe ma bai yi nasara ba, lauya kuma ya riƙe kuɗin bayan bai nasara ba. Sai da ya ɓata wani abu.
A dama ya ba
Doka ce, ni kana na taɓa taimaka wani aboki na kai ƙara, lokacin jam'iyyar shi bai fito ba takarar Dan majalisar tarayya, sai da muka nemi 400,000 muka ajiye a wancan lokacin, tun kuɗin yana da daraja. Ko ba an gama zaɓe ba dura da maka da ba, kuɗin sai yayi haka haka ya shiga ya fita. To kaga abubuwa ne aka tsaro tsari irin na Turawa wanda bai ba taimaka mai ƙaramin ƙarfi. Kullum wanda yake kan mulki ko yake da dukiya shi yake taimako. Wannan kuma tsarin
To wataƙila za mu zo kan kalaman Obasanjo da yake cewa Najeriya da Afirka ma baki ɗaya ba su cancanta da irin wannan demokuraɗiyyar ta ƙasashen duniya ba. Amma kafin nan, bari mu karkare wannan magana. Kai a ganin ka, me yasa aka samu harshen damo a wannan shari'a, saɓanin yadda alkalai suka faɗa shi aka gani a wannan takardar? Duk da dai kotu jiya ta fito ta wanke kanta, ta ce kuskuren ɗab'i ne ga shi magatakarda da ya wallafa.
To hakikanin gaskiya akwai lauje a cikin naɗi. Da wasu suna cewa kusan a fil ɗin da sun so su ba Abba Kabir Yusuf, akwai wasu abubuwa ne da ya faru wanda bai cika ba, ko aka nema bai yi ba, ko aka blocking ɗinsu, aka ka samu access, shi sa suka sanja hukuncin. To kaga masu wannan zargin biri ya kama da mutum. Ta gefe ɗaya kuma shi ɗan adam ajizi ne, ta yi kuskuren suka yi. Amma harka da ba mutum ɗaya ba ne ke ciki, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba, a ce haɗa kuskure man da ya fito waje.
Su ya ce alkalan ba su duba ba bayan an buga takardar.
An buga takardar ba su duba, kuma har suka yi da aka sake ta. To saboda haka muna ji, muna gani, muna saurare. Kuma kotun koli muna fatan ta biyo mai gaskiya haƙƙinsa ta bashi, wanda shi zai kare mutuncinsu a idan jama'a. Don a hakikanin gaskiya mu 'yan Najeriya a yanzu ba gobe ba, ba maganin kotu da mutunci, domin ba sa yin adalci, suna ƙara mai ƙarfi ƙarfi ne, suna kare darajar kujerunsu ne. Domin har yanzu tsarin shari'ar ana cewa mai zaman kansa ne a kundin mulki, amma zahirin gaskiya ƙarya ake yi, zaman kare maradun na kan mulki suke yi. Ko a lokacin da PDP take mulki, duk harkar shari'a an yi kai 90% yana taimakon PDP ne. Da APC ta zo haka kuma, yanzu PDP ba ta samu abin da take nema 100%, kusan 95 ma bisa 100 yana kare jam'iyyar APC ne mai mulki. Wanda kaga duk zargin da APC ta yi PDP, yanzu ita ma tana yi ma fiye da abin da ta yi PDP, wanda ko ba haka ya dace ba. Ya dace da a ce da APC ta zo tsari ya kyautatu, a ba mai gaskiya gaskiyarsa, a ba mai ƙarya ƙaryarsa. Kowa ya sani Donald Trump bayan ya gama shugaban ƙasa, Biden da jam'iyyar Democrat suna so su ɗaure shi, amma saboda dokokin America akwai cikin and balance da adalci, sun kasa. Kuma ba sa so ya tsaya takara, kuma ya ce ya tsaya takara yana nan, sun kasa kama shi, domin an yi wasu dokoki masu tsauri wanda suke kare mai mulki da wanda baya mulki, da mai gaskiya da mara gaskiya. Duk da dokoki da son zuciya aka yi su da demokuraɗiyya.
Amma dai sun fi namu.
Amma sun fi namu kyautatuwa, sun fi namu adalci. To a Najeriya a wannan tsarin na tabbatar maka inda ba a gyara shi ba, aka ce nan gaba duk jam'iyya mai mulki in ka hau, jam'iyyar sama za ta iya murɗa zaɓe a jiha ko a Senate ko a rep. Zaka ga duk yanzu kujerun ake ƙwace, kujerun adawa ake ƙwace, ka ba ƙwace na ana ƙwace na APC. Na hanya Adamawa wani sanata ya rasa kujerarsa na APC guda ɗaya ɗaya biyu, amma Yau an yi a Kogi, amma mafiya yawan kotuna suna kare maradin jam'iyya ta mulki ne.
An yi a Kogi ma.
INEC da police da soja da DSS da NIA da kowa jami'in tsaro, kai 90% jam'iyya mai mulki suke aiki. To yanzu Allah ya kaddara bayan shekara 4 mai zuwa jam'iyyar adawa ta karɓi mulki, su APC in ake musu abin da suke, mutane za su ji daɗi? Saboda ka shaidun su. Kuma wannan shi zai kawo tunziri, domin talaka ya zaɓi wanda yake so ɗaya, an murɗe shi, ya ci zaɓen, kotu ta murɗe, ya zaɓa na biyu, INEC ta yi maguɗi, an yi inconclusive, an murɗe shi. To next election maybe ya fito ya ce bai yadda ba, ya fita makami, a samu tashe-tashen hankali. A wanda ƙasa ake revolution ma gaba ɗaya ƙasa a shiga rudani, wanda ƙasar sai a shekara 50 bata dawo inda take ba. To muna kira gwamnatin APC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jami'an tsaron masa da makarrabai shi, muna musu kashedi su bar son zuciya, su zo su yi abin da ya dace, domin idan ruwan ya ciyo, su da suke kan mulki su zai fi shafar su. Saboda haka muna kira a adalci, mutane abin da suka zaɓa a bar musu su riƙe kai da gaban ɗinsu. Wanda suka riƙe jihohi, jami'an adawa a bar musu kayan su. Yan National Assembly da suke da adawa a bar su adawa su. Su ma haka aka ba su dama lokacin da su Obasanjo suke mulki. Kowa sani Asiwaju gwamnan Lagos zai jiha mai tsada wacce ta kai ta fi Benin Republic arziki, ta fi Chad arziki, ta fi Nijar arziki. Amma Obasanjo duka baka rasa da tsohon soja bar Asiwaju ya adawa, amma yanzu Asiwaju ba su ai adawa da shi. To in ma adawa da shi ba, za a adawa da ita cikin gida, ta cikin gida kuma ita ce mai halaka shugaba. Saboda haka sai tsoron Allah, su adalci, su bar kowane dan adawa da ita jiharsa.
Ya mulkin sa, su suka iya federal government ɗinsu a hada gindin akwati 2027. Allah ya raya mu muna raye.
Mu kalli wannan shari'a ta yau ɗin nan da rana da aka yanke ta jihar Nasarawa. A baya kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta kori AA Sule na jam'iyyar APC, ta tabbatar da ɗan takarar gwamnan PDP a matsayin halattaccen ɗan takara. Amma a yau kotun ta ba da saɓanin akasin wancan hukunci, saɓanin na Kano. Kana gani akwai bambanci da wannan, ko kuwa hujja ce ta yi aiki kila fiye da shari'ar Kano?
To, hakikanin gaskiya, shari'ar Nasarawa ba ta zo min da mamaki ba, domin gwamna ne da ke kan mulki kuma ɗan jam'iyyar APC.
APC.
Mamaki ma tribunal ɗin ta ba da da ta ce ta cire shi, kuma na ɗan ji daɗi a lokacin. Me jin daɗi? Domin an so mu samun kamar cikin balance, an so mu samun daidaito cewa ashe ɗan jam'iyyar mai mulki ma za a iya cewa bai ci zaɓe ba.
za a
To amma yanzu kaga aka koma maza, to na tsammanin da muke haka za ta faru, kuma ta faru. Saboda haka su wanda aka ce ba su ci ba, sai su tafi Supreme Court su kai hujjojinsu. In Allah ya da su sai su karɓa. Amma ba abin mamaki ba ne, dama ne duk ɗan jam'iyya mai mulki a Najeriya a tabbatar da cewa shi ya nasara, wani abu ne mafi sauƙi. Amma aka ce dan adawa ne a ƙwace masa, dama ina tsammanin za a ƙwace masa.
To amma akwai irin waɗannan hukunce-hukunce da yawa. Mu ko Bauchi muka ɗau misali da Bauchi, za mu ga Ƙaura ya tsallake tribunal ɗin, ya tsallake kotun ɗaukaka ƙara, yanzu yana kotun, duk shi yake samun nasara. Wannan kuma me za a ce a
Eh, shi ma za a yi faɗa a ce a nan an yi bazata, ana ta Bera ta masaka.
Shi ɗin ma.
Kuma su jam'iyya mai mulki dole ne a gaya musu suna da jihohin da suke sa ƙahon zuƙa a kansu. To na tsammanin Bauchi ba ta ciki. Akwai jihohin da suke idonsu wanda suke da muhimmanci a siyasance. Bauchi ba jiha ce ta 'yan siyasa, kuma jiha ce mai kaƙura, amma ido baya kanta. Mafiya yawan arewacin Najeriya, jihohin da suke sa musu ido, Kano da Kaduna suka fi sa musu ido. Duk jam'iyya mai mulki tana sa tun NPN tana jin hawan PRP ta ci.
Ta ci Kano da Kaduna.
Da Kaduna, ka gane? Kuma bata ci Lagos ba a lokacin ita NPN. Duk suna jin haushin wannan. To gaskiya bai zo mana mamaki ba na Bauchin, saboda kamar baya da wato zafin hamayya kamar yadda Kano take da shi da Kaduna.
Kamar irin To mu je jihar Zamfara. Mun ga yadda shi gwamna Dauda Lawal Dare ya kada shi gwamna mai ci, inda kuma yanzu ya zama ministan tsaro. Ana ganin cewa wannan takun saƙa tana ci gaba da kasancewa, amma ta ƙara tabbata lokacin da kotu ta ce ta ayyana zaɓen Zamfara a matsayin wanda bai kammala ba bayan watanni kimanin kusan 5 ma za mu ce a yanzu. Me ka fahimta akan wannan shari'a? An ce za a maimaita ƙananan hukumi uku.
To, duk da zargin da mutane suke kamar na da ne, cewar ita jam'iyyar APC tana so kafin 2027 kowa ya bi. Hatta irin su Ƙaurar da ake suka yi nasara, na musu zargin kamar an zauna da su, za a taimake ka ka wuce, amma ka da jam'iyyar mu ka taimake mu. Amma dai zargi ne, ka san zargi dan siyasa, wani lokaci na son zuciya ne, wani zai zauna a teburin mai shayi ya kirkira ya faɗa, wani lokaci kuma sai zargin ya zo ya tabbata. To ba mu sani ba, Allahu alam, haka ne ba haka ba ne, amma na wannan zargin. To maganar Zamfara ba kowa sani siyasar Zamfara siyasa ce mai zafi, mai nauyi, domin jiha ce wacce Zamfara irin jiha ta ce ta yi wa kowa ya bi.
Yawa ba su saba irin yawa waɗannan adawa
ba saba adawa ko da dai gwamna Mamuda ko a PDP, amma daga baya jam'iyya ta ƙara karɓar mulki daga hannun sa, Yarima Bakura suka dawo mulki a ƙarƙashin Abdulaziz.
Ya sake dawo.
To saka za a ce wace ba adawa. To amma bana suka yi adawa. Ni a ra'ayina, a fahimta ta, mutanen Zamfara Dauda Lawal suka zaɓa kamar da suka zaɓi Abba Kabir Yusuf. To amma da mahimma Dauda Lawal yana da ƙalubale a gabansa. Duk jihar da aka je ta tara tsohon gwamnoni, tsohon deputy gwamnoni, tsoffin ministoci, duk suna ɓangare guda, kai kaɗai da talakawa da wasu 'yan tsirarin masu mulki, wani tsohon janar da ya kaɗai a bayansa da wani kanal da tsohon sojoji suke PDP, su kaɗai suka taimake shi.
Za a samu matsala.
Duk wancan manyan 'yan siyasan wanda suka jima suna
Amma akwai Ikra Bilbis wanda shi
wannan ma bai kai ba dai wancan sojojin da ya bi, tsohon gwamna, tsohon minista, tsohon ma'aikacin yawa su ne a bayansa.
Janar Ali Gusau kake
To kan kula nauyin wayancan a siyasa ya fi nauyin wanda suke bayansa.
Ah,
Sai dai su talaka 'yan dangwale, saboda suna tunanin suka zaɓe shi yawa.
kuma su suka fi kowa nauyi.
To amma ƙasar nan wayancan kai ƙasar ba su bari zauna lafiya ba. Da na so ko da karɓi mulkin ya su daina wannan zage-zage tsakaninsa da shi Matawalle, tsohon gwamna, ya fesin ɗin abin da yake gabansa. Ya ce jiha ba kuɗi, ga insecurity, Ba dokar aikin gwamnati, bashin albashi na ma'aikata.
Su haɗa kai kenan Kake nufi ko
Da fansho. Wato abin da yake gaban sa ya rabu da faɗan siyasa. Amma
Ai ya ce shi zai yi sulhu, zai yaƙi yan bindiga, amma minista ya ce sulhu zai yi. Irin wannan ya kake jin zai
A to wannan ai ra'ayi ne irin na shi, je abin da ke gaban sa, ai kowa akwai abin da doka ta bashi. Shi minista ai sai je ya magana da wani basarake da sunan shi minista, haƙƙin gwamna ne. Zai magana da local government da council na local government da a ƙarƙashin gwamna suke. Zai magana da commissioner da advisor da
Amma zai iya magana da kwamishinan 'yan sanda?
Ko da magana kwamishinan 'yan sanda, akwai hurumin da aka bashi, akwai hurumin da ba bashi ba. Saboda haka na so ya abin da ya masa fallashe fallashe da zage-zage da cin mutunci da wasu abubuwa da suka yi ma na sirri. Na ji mutum yana ta faɗa, shi ma Daudan ta bakin kwamishinan watsa labaransa, suna ta ja in ja, wanda kuma talakawa nan suke nema ba. Abubuwan da ya zo na farko, tun da Allah kaddara Tinubu da ya cire subsidy, jihohin sun ɗan samu ƙarin kuɗi. To a gane a ƙasa abubuwan raya ƙasa, makarantu, asibitoci, harkar security ta kyautatu, ma'aikata da suke bin albashi a biya su da sauransu, mutane su ƙara rai ganin ai jihar an ɗan soma samun canji, shi talaka soma samun sauƙin pain ɗin da yake damunsa, wannan ciwo da ya kori jam'iyya mai mulki. To sai da ya shiga rigingimu da mutane, kuma aka ce ya kulla kansa, baya mu'amala da mutane da sauransu, wanda suka taimake shi ma manya-manyan irin sun soma fushi. To ni na san wannan zai same shi, amma muna masa addu'a, in dai shi ne mafi alkhairi a Zamfara, to Allah ya taimake shi ya haye wannan
Siraɗi za a ce.
Siraɗi da yake ciki. Idan kuma ba shi ba ne alkhairi Matawallen ne, to Allah ya zaba.
Amma ƙananan hukumomi uku zai yi wahala a ce Eh, ina nufin ƙananan hukumomi uku ai zai yi wahala a ce sun canza sakamakon fiye da yadda, duk da dai Maradun wato ƙaramar hukumar shi tsohon gwamna ne, amma wannan baya nuna cewa kamar zai iya.
Ana zaɓe a Zamfara. A siyasar Najeriya wuce na a ɗaya ma za a iya kada ka. Ai ta ƙuri'a ta ƙarya gab take barwa ninkin ba ninkin. 2011, lokacin Amaechi yana gwamnan PDP, yana yin Jonathan, ƙuri'a 1,800,000 ya sa aka rubuta wa Jonathan. Buhari bai samu ƙuri'a 20,000 ba. Kai ka sani ƙuri'a ta Sa'a ne mutum da iya yawan total vote din.
Sawa aka yi aka rubuta. Eh, ba su ma kai.
Katin zaɓen ya yawan Ci aka cike tas, ba wanda ya mutu, ba wanda ya canja gari, ba wanda kaza ba wanda ba.
Ko su aka cike. Ba wanda bai kwala ƙuri'a Ba wanda ba bai samu zuwa.
Ba Mamaki dan arewa ne, gwamna MA ne lokacin ya sanar da sakamakon zaɓen, ya cika rigarsa da iska ya dawo arewa. Ga ga kuma aljanu ne, kowa san ta ƙarya ce. Ba yadda za a kayayyaki rijistar vote na katin zaɓe 1,000, bayan shekara 4, 3 ko 4 a zo zaɓe kuma a samu wannan 1,000 dare, ba wanda ya canja gari, ba wanda ya mutu, ba wanda ranar ya fishi bai je zaɓe ba, ba wanda ya dangwala ba daidai ba, ba wanda ma kila irin tsofaffi da mata da nakasassuwar ma in ya karɓi kata haka yake jefa shi bai dangwala kuwa ba, wani kuma zai dangwala gaba ɗaya. Ka gane? Wani ko invalid ya dangwalar in din ya shafi wani kuma ya ce invalid, duk ba wannan aka dangwala ya Jonathan. Sai ga kuma 2015 ba Buhari yana yakan Jonathan din, sai da wancan haɗuwar da aka ta son zuciya aka yi, sai ga kuma sun zo suna zage zage ana hana abinci yawo.
Ƙuri'un cici.
To haka da abubuwan suke tafiya. Wato siyasa wasa ne mai datti ko mai wahala, wanda wajibi ne su 'yan siyasa su da yaran su su yi taka tsantsan, dan in ba su yi taka tsantsan ba, idan talaka suka tunziri, wallahi taladi za a gaba da kujerunsu, kuma su ne farkon wanda za su ba wulakantawa. Dama shi mai mulki shi ne first citizen mai jin daɗi in ana zaune lafiya, amma da talaka ya bore shi ake nema, ana ɓuya, ana neman ransa kwana, neman dukiyarsa halaka. To ba fatan Najeriya ba wannan kadamin su adalci a zauna lafiya. Ta yi wa shekara 4 aka kada ka, ba shekara 4 Allah ya dawo da kai. In kuma baka dawo ba, ta ka zama uba sai wanda kake so ka naɗa a jihar. Mun gani a jihohi da yawa mutane aka kore su a zaɓe saboda ana ganin kirkin su, bayan sun tafi, wanda suka zo bayan su sun kyautata, sai suka zama iyaye, umarni suke ba da a jihohin. To wannan ne masu mulki ba su yarda da shi ba. Wannan ko lokaci ne Allah ya rantsuwa da lokaci, shi yake naɗa ɗora maka mulki, ya ƙwace, ya ɗaga daraja kai, kaskantar da kai. To su yarda da wannan. In Allah ya sa lokacin ka ya wuce, ka yadda an kada ka, ka yadda ka faɗi, bayan shekara 4 ka zo ka canja halinka, jama'a su yarda da kai. Amma kowa sa mulki sai ta kujerarsa iyayensa ta gado, shi yayi, ɗansa yayi, jikansa yayi. To wannan kuma siffa ce ta Allah, ba dan adam da zai zama ba ma mutuwa rai gaba ɗaya.
Masha Na kafin mu kalli kalaman Obasanjo da ya yi suka akan demokaradiyyar Najeriya da Afirka, bari mu dan numfasa mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu dora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattauna take kasancewa da jigon siyasa, musamman dai a jam'iyyar adawa, wato Alhaji Sabo Imam Gashuwa, wanda kuma muke duba waɗannan maudu'ai na shari'o'i, musamman na jihar Kano da sauran shari'u da ma wasu batutuwan da suka shafi siyasa. Amma yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru.
To, haka yake. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, muna tattaunawa ne da Alhaji Sabo Imam Gashuwa, fitaccen ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Alhaji Sabo, barka da shiga dawa.
Barka da Malam Umar.
To madalla. Mu kalli kalaman Obasanjo din, ya tada kura inda ya ce dimokuraɗiyyar Najeriya da ta Afirka ma bata dace, wato dimokuraɗiyyar ƙasashen yammacin duniya da suka kawo mana su muke koyi da su, ya ce amma kwata-kwata wani abu muke yi daban. Don haka ya kushe wannan tsarin dimokuraɗiyya, musamman ma kila abin da kotuna suke yi, ya kalla ya ga yadda ake abin. Amma ya samu martani daga bangarori daban-daban. Wasu suna ga ai ba shi da hurumin ma yayi wannan magana, saboda a lokacinsa shi ma kamar ya kwaba abubuwa. Sannan fadar shugaban kasa ta yi martani inda take cewa ai dama ya saba adawa da duk gwamnatin da ta zo, tun da ya sauka a mulki haka yake. Kai ya ka kalli kalaman nasa?
To, hakikanin gaskiya, abin da Obasanjo ya faɗa, ni ma ina tare da shi, amma ba 100% ba. Ina tare da shi kashi 75%. Dimokuraɗiyya da Turawa suka mana ita ta saba wa dokokin addinanmu, wato Musulunci da Kiristaniti. Ta saba kuma zamantakewanmu na Al'adunmu na addini da al'ada da zamantakewa.
Ta al'adu.
Na farko dai, Turawa mafiya yawan su addini dai mafiya yawan su Kiristanci suke, amma Kiristancin ba da gaske suke ba.
Ba shine Ba shine.
Ba su buɗe Bible din sai ranar Ranar Ladi.
Lahadi. Ko ko a Kirsimeti,
Ba sa zuwa ibada ma sai 60 ko 70 ya yi ritaya. Sai aka kawai bautar son zuciya suke. Ko a san dokokin demokuraɗiyyar kashi 75 ko 80% ya saba dokokin Bible, balantana kuma dokokin Qur'ani, wanda dama ba littafin da mafiya yawan su suke amfani da yi ba ne, minority ne suke yi. To kuma al'adun tsarin zamantakewar mu na mutanen Afirka da masu bautar gargajiya da ma wanda ba sa addinin, ba irin zamantakewa muke irin ta Turawa ba. Na farko, mu muna da zumunta, Muna da haƙƙin makotaka, muna da al'adu, muna da dokoki na zamantakewa na addini. To Bature duk baya da wannan. Bature ka san dai daga ɗaya balaga 18 barin gidan ubansa zai iya je ya kama budurwarsa ya zama waje ko wanda mu al'adarmu da addinan mu kaf har ma guzawa ba su yarda da wannan al'adar ba. Na biyu, Bature daga ya samu kuɗin sa ga he matarsa, he 'ya'yansa, he karansa. Mu kuma da tsari na in na samu in taimaki makocina, in taimaki aboki.
Su duk ba wannan.
Duk ba su da wannan. Na biyu, suna da tsari na hukumominsu, kusan suna ba su tallafi na ilimi, na lafiya, na noma, na kiwo, na komai. In ka shekara 60 ma za a ɗauke ka kai ka gidan marayu, a gidan tsofaffi, kuma ta maka komai har mutuwarka, wanda mu ba mu da wannan. Maybe ya ka aihu ɗanka ya taimake ka, ko kuma wani makwacin ka ya taimake ka, ko wani yaron da ka taimaka ya tuna baya ya taimake ka, wanda ba duk ba al'adun Turawa ba ne irin wannan.
Ko wani yaron da ka taimake
So aka demokradiyya ta yi yamma, mu mun yi gabar, ba tsarin mu ɗaya ba ne, ba mulkin mu ba ne, Turawa suka kakaba mana shi. To amma duk da haka su Turawan demokradiyya tana ɗan taimakon su ta wani ɓangare, tunda tana ba su abubuwan dole rayuwa, ta ba su ilimin kimiyya, ta ba su harkar noma, ta ba su harkar lafiya, duk wani abu na tanade tanade na jin daɗi tana ba su. Duk da su ma akwai ɓangaren take cutar su na wajen ba da yanci na abubuwan lalata, auren jinsi, ɗaya ya kai 18 ba ruwan shi da ubansa, yaro ɗan shekara 10 zai iya kiran waya kawo ubansa, ya kai ubansa ƙara, ba tarbiya. Duk wani illar demokuraɗiyya ce. To amma dai su alkhairan demokuraɗiyyar su za ka iya ba su makin kashi 70 bisa 100 suna amfanar ta. Amma mu yanzu demokuraɗiyya zan ba ta makin a kashi 100, to da za ta ɗauki 30 ko 40, kashi 60 cutar mu ta yi a kowace jam'iyya ce kuma. Saboda haka Obasanjo abin da ya faɗa nan na yarda da shi wani ɓangare, amma ta wani ɓangare bai yarda da shi ba. Shi ba ai lokacin da ya mulkin shi ba kama kare yayi. To amma dai kama kararsa ko ba bata kai wannan.
Bata kai wannan.
Na farko dai dole ka yabi Obasanjo da ya zo mulki, mulkin sa ba akwai discipline, ana bin doka da oda, duk da yana dan sake layi wa lokaci yana soja soja. Na biyu, duk bashin da ake bin Najeriya tun daga lokacin tun daga lokacin Shagari sai da aka yafe shi, ya mana wannan.
sojoji,
Na biyu kuma da ta mulki ta ɗore, duk da ya so ya tazarce, doka ce ta hana shi tazarcen, kuma ya yadda bai kama karya ba, ya haƙura ya tafi, ya kawo wasu yaransa suke mulki har kuma lokacin da APC ta zo. Kuma dama kowa san tsakanin Asiwaju da Obasanjo akwai dabi, amma duk da dabin nan Obasanjo ya adalci, bai kwacewa Asiwaju Lagos ba, kamar da Asiwaju da yaransa su Ganduje suke so su ƙwace Kano. Saka dole ka yi.
Hasali ma gwamnansa a Kano din ya faɗi kuma.
Yawwa, gwamnansa ya faɗa kanan ma ya ce zai taimake shi, gwamna ya ce ba ya son taimakonsa, a bari a yi adalci, aka yi adalci. To za ka yi ba Obasanjo. Na tabbata a yanzu da wahala wani gwamna da Asiwaju yake so a APC ya faɗi ya dai abin da na Obasanjo ya yi. Kuma an kaɗa ƙuri'ar sattam, aka taka min burki a National Assembly, sanar da dole bai raba masa wannan lokacin, suka ce ba zai zarcen ba, ya da ba zai zarcen ba, ya to amma yana kawo wanda nake so ya kakaba mana. To alhamdulillah da Obasanjo ya iya nashi wanda ya yi daidai, muna yaba masa, wanda ya kuskure kuma dan adam ne ya mai masa uzuri, tashi ta wuce.
To amma da ya kushe wannan demokradiyya bai ba da mafita ba.
Gaskiya ne.
To mutane na ta
Wannan shi ne laifin zara ce da sai ce ga manufa. Gaddafi da ya kushe demokuraɗiyya, ya kushe mulkin gargajiya, ya kawo wani green book.
Shi ba soja ba, kuma demokradiyya ba.
ba soja ba, shi ba Demokradiyya bai da sarauta ba. Ya ce shi ma Obasanjo sai kawo wani littafin sai sama suna ko red ko black ko blue, ya ce wannan shine na aro a demokuraɗiyya, na aro a sarauta, na ɗauko a zamantakewar al'adu da addinan Najeriya.
Shi ya fi dacewa da
In suka yi wannan, to ba a cuci kowane addini ba, a cuci kowace kabila ba, zai ba kowace kabila adalci. Da wannan yayi shi ne kuskuren Obasanjo da na gani. Amma dole kai ba Obasanjo. Na farko dai lokacin Obasanjo an samu rayuwa mai sauƙi da walwala, kuma bashin mu babu, kuma wato ya yi transforming din demokuraɗiyyar, ya rene ta, duk da ya so son zuciya ya zarce, bai zarce ba. To amma da na sani ma da wannan mulki APC da ma zarcewar ya inda ni a ra'ayi na wannan a matsayin mu muka yi ta zarce da amma da wannan demokuraɗiyyar ta APC ne, in dai dala a lokacin muna sayar da naira 140 da 60 har Obasanjo ya bar mulki, yanzu dala na sayar ta 1,500 mulkin APC, buhun shinkafa 7,000, 6,000 har Obasanjo ya bar mulki, har Jonathan 7,500, yanzu ana sayar sa 50,000.
da gara zarcewar
To dimokuraɗiyyar Obasanjo ka baka da tazarcensa ya fi mulkin APC ne a gurina, duk da APC da an kafa da ni, amma yanzu na fita. Wannan shi ne gaskiya, tun da damar faɗi na dimokuraɗiyya.
To amma Ya za ku kwatanta dimokuraɗiyya ɗin da mulkin soja, duk da dai masu iya magana sukan ce Koman lalacewar mulkin demokaradiyya ya fi kyakkyawan mulkin soja.
Ni ma na da su a nan, tunda yanzu wani maganganun da muke, mulkin soja ne, sai a turo wani kaftin ɗin soja nan da kuratansa duk abin buge mu, kai police station, daga nan a wuce da muka mu shekara ba fito ba, ba ci a danne. To tun lalace mulkin soja, ko na yancin albarkacin baki da aka ba mu ko ba za su ji ba.
Ya dai fi wancan.
Kuma kujerar nan ta shugaban kasa da gwamna da sanata, ni da kana mai fasta mu shirya debate da Asiwaju mu kalubalanci ko mu kalubalanci Atiku ko mu kalubalanci wasu daga cikin wanda suke ji sun isa. To a dimokuraɗiyya ake samun wannan. Amma mulkin soja ai mulki ne na kama karya, wanda kawai mai ƙarfi shine mai faɗa aji. To gaskiya mulkin dimokuraɗiyya duk lalacewa sa, ni ma na yarda da ku, ya fi mulkin soja. To amma mulkin dimokuraɗiyya, muna neman mulkin dimokuraɗiyya na gaskiya, kamar yadda ake zaɓe a Ghana, kamar yadda ake za a Sierra Leone, an yi zaɓe, an je run, an kada George Weah, mataimakin shugaban ƙasa na da wanda ya kada shi, yanzu shi ya ci zaɓen. A Najeriya ba a yin wannan. Kuma mun gani a Turkey, duk ƙarfin Erdogan ɗin nan, yana ka tsaya zaɓe mai samu percentage ɗaya samu, bayan wata ɗaya yana ka tafi run da maki 3 ya sha. To irin wannan dimokuraɗiyya muke so ta zo Najeriya a yi ta, har yanzu Allah bai nuna mana ba.
A to amma 2015 an kada shugaban da yake kai.
Eh, amma ai kayan zaɓen bugu ɗaya aka yi aka buge shi, ba mu so wannan ba. A ce an yi zaɓen amma Jonathan an kada shi, sai an je zagaye na biyu an buga, ai buge ba irin wannan kai ai bugu ɗaya ce kawai ai wani ya ci zaɓe ba. Kawai wasan George Weah yana da farin jinin mutanen Liberia tun lokacin Ellen Johnson Sirleaf, amma wani dalili ya kawo bai samu mulkin, bai samu dama, sai Allah ya kashi a wannan kangi corona ta zuwa wannan lokacin, ga karya tattalin arzikin duniya, 'yan ƙasa suka ce ba su daɗi ba. Yanzu ga wanda ya kada tsohon mataimakin Ellen Johnson Sirleaf, an yi zaɓen ya kara. Duk Liberia ƙaramar ƙasa ce, bata fi jiha ba a Najeriya, amma dole kai consider da mutanen da suka yi gwagwarmayar yaƙi da fitintunu da talauci da ta'addanci ƙasar aka yi, yawa suka da suna dimokuraɗiyya, don dimokuraɗiyya ta fi ta Amerika kyau. Tunda ruwan aka je zagaye na biyu, su ko Amerika ai da su fa delegate suke cewa wani kati ga wanda talaka suka zaɓa, ga wai masu kaifin hankali su fa delegate su za su zaɓa. Ko ya sani Hillary Clinton ta ci zaɓe da ƙuri'a, amma su wai masu hangen nesa su suka ce ga wanda suka zaɓa, aka Trump, aka ta samu rudani. To muna so Najeriya, yadda wani ƙasashen Afirka ake demokuraɗiyya, ƙananan ƙasashen nan, mu ma mu kai wannan ƙadamin a yi zaɓe ko kaza ba a kashe ba, ba zub da jini ba, ba ba alƙalai kuɗi ba, ba ba kotu kuɗi ba, ba ba police da DSS da soja dama sun je sun fara wasu sun yi maguɗi ba. To irin wannan zaɓen muke so ga Najeriya. To dimokuraɗiyyar duk da ba mulkin mu ba ne, sai mu ce a yi ko ba daɗi ko muna goyon bayan ta.
To mu kalli, mu je ga kalaman tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar bayan kammala gwagwarmayar da ya yi ta kotu da wahalhalun zaɓe da sauransu. Ya fito ya yi kira ga jam'iyyun adawa da su fito su haɗa kai, inda ma maganganunsa na kwanan na yake cewa ya ga alama gwamnatin APC tana so ta yi wani irin tsari ne da za a gama wahalan zaɓe a jihohi, sai an zo kotu ta ƙwace ta ba mutane. Kana ganin ka gazgata maganarsa a haka? Sannan na biyu kuma, zai yiwu kuwa a samu haɗakan nan da yake magana bayan gab da zaɓen ma suka rabu na 2023?
To hakikanin gaskiya maganarsa zai faɗa buri ya kama da mutum. Ban goyi bayansa gaba ɗaya ba, amma rabi bayansa. Wannan kowa sani da sisa ce ta jam'iyya mai mulki ta amfani da kotu don ta murɗa zaɓe. Kuma dama kowa tarihin shugaban ƙasa a suwaji an san shi yana da kyakkyawar alaƙa da alƙalai. Ana masa wannan zargi, zargi ne ba zahiri ba, tunda abin da ba a yi da kai ba dole ka ce zargi.
Wasu na la'akari da kusan jihohin Yarbawan nan a kotu
har su ana a shigo da a kotu ya karɓa musu. Kuma ma lokacin da zaluncin PDP da muke gani lokacin Yar'adua, ana aiwatar da hukuncin Yar'adua ya ce a yi maza a aiwatar da hukuncin kotu, wanda su APC yanzu ba sa yi. Ana aiwatar da hukuncin, shi yasa hanyoyinsa da yake bi ana zargin alƙalan dama yana da nasu tun suna ƙanana har suka girma suke masa biya masa buƙata. Kafin PDP da a lokacin ba ma tare da ita, suna cewa a yi gaggawa aiwatar da hukuncin, sai a ba su, sai a aiwatar. An karɓi Osun, an karɓi Ekiti, an karɓi An karɓi Ogun, an karɓi
Ekiti. har Ogun ma. Oyo. A banda Oyo,
an karɓi abinan me zama, an karɓi Adams Oshiomhole.
Edo.
An karɓi Edo.
Edo,
Kuma a ƙarshen PDP bai tsammanin APC za su iya haƙuri a gwamnatin su yan adawa su kai kotu su karɓi jihohi huɗu su ba su ba. Dan mafi da yan adawa ne, ina zargin su na yi adawa, yan adawa su samu mulki ba su da adalci, azzalimai ne. Duk wahalar da aka ba su nan, in suka samu dama sai sun linkawa al'ummar da asalin da kurkura ai ba su suka ba ku wahala ba.
Manyan yan PDP suka kawo kwala, ku je ku rama gunsu mana. Ai wannan kwata zaɓe da kuke yi, kuna gallaza masu voting ne, wanda ko ba su suka zalunce ku ba. So yan abu ya rima sha kiɗa ne. Saboda suna da ramuwa. Mafiya ɗan adawa ya samu mulki ba shi da adalci, yana gallazawa, zai ce abin da aka masa ya sha wahala, to shi ma ya rama. To wannan ramar kuma ba iya wanda suka masa ba ne, tana Ta gayya sai ta shafa na ƙasa.
zuwa ta zama ta gayya, eh.
Saboda haka muna kyakkyawan tsammani su jam'iyya mai mulki ta APC da ma wasu gwamnoni da suka samu dama a jihohinsu, da wasu ma 'yan adawa da NNPP din da su APGA da ita PDP, duk su ba jihohinsu ai suna gwamnoni, kusan abin da APC take yi a nan sama na kama karya, su ba jihohin zaka suke wa ƙananan hukumomi kama karya. Su zuwa akawun da ake duba kama karya ba ne, kuma suna yi. Su ma ba bar su ba ne, su ma suna yi wani ƙasa. To muna kira kowa, kundin mulkin Najeriya nan tamu ce, babu da wata ƙasa sai ita. Dokokin da suke a rubuce dokoki ne mafiya su masu kyau, kashi 90% a ringa mu wannan dokoki. Kada mutum ya samu mulki ya sa riga ta mutakabbiranci da girma da isa da ƙasaita, wanda kuma gobe ina ƙwace a kotu ya da ba kowa ba, kuma ya zo yana neman jama'a, ko kuma bayan shekara 4 talakawa su iya masa bore su koro shi da ƙauyen. In ya zo Abuja bai samu appointment ba, wani minister ko agency ba ya ko wani gidan abokinsa ba ya je ko buɗe masa ƙofa mai gadi ko ca zai ka buga mai gidan waya. Sai aka rigar mulkin nan riga ce kamar ɗan ne da ɗan adam. Yau Allah ya saka mun rai, gobe in Allah ya cire mun rai, dead body din zuwa za a je a binne. Dan amsa abin da ne mai kyau ko mara kyau, ko kuma wannan rigar take jikina yau aka cire mai ta nike zan koma so kowa ya rufe ido. To masu mulki muna so mu ga musu gaskiya, da na APC da na NPP da na APGA da na kowace jam'iyya, halin su ɗaya da son zuciya da zalunci da girman kai da riga suke sa kansu ta matuƙar baranci, wanda ba siffar ɗan adam bace, siffa ce ta Allah. Suna kasan ƙarfin kowa. To ga yanzu Allah ka kotuna nan suna wujijjiga ko suna muku abin da kuke so. Mutum miliyan 1 su zaɓe ka, mutum uku su buga sanda kawai su turanci da lauyoyi su ce sun ƙwace, kuma ka kwacu. To su shiga taitayin su, da su alƙalan da 'yan siyasan da jami'an tsaron DS da na yaye da mukarraban tunumu da suke shirya munafurci a ƙwace wani masoyin mu ne ma mu, duk za mu ansa, za mu mutu a lahira. Allah zai tambaye mu ɗaya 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 a ranar, kuma za ka yi magana da Allah babu tafinta, ko ba da yaren da ka iya na Hausa ba. In Hausa kake, in Turanci kake ko Yarabanci da Larabci, za mu yi magana gaban Allah. So mu ji tsoron ranar Allah zai tsaye mu ya tambaye mu akan wannan maganar da muke yi. Sai Allah ya tambaye mu a ranar gobe kiyama. In kai musulmi ne, in Kirista ne, in ma patient ne, in ma pagan ne kai, to ka san zaka mutu, kuma akwai hisabi bayan mun mutu. To kowa ya tuna da lahirarsa. In kana muna yanzu ka yi magudi, ka ci da gumin wani, to zaka biya ranar da baka da abin da zaka biya.
To a ƙarshe, da yake lokaci ya harare mu matuƙa, wannan haɗaka da ake yunkurin yin ta, ko kana jin za ta yiwu? Idan ta yiwu, Atiku da Kwankwaso da Obi suka haɗu a inuwa ɗaya, waye kake ganin zai yadda ya bar wa wani ya yi takara a 2023 in ma haɗuwar ta yiwu? Don kamar duk jam'iyyar na ga sun amsa cewa eh, za su iya yin wannan haɗaka.
To kan APGA ba ko ita APGA ba ta cikin.
To APGA, eh, to ga APGA, ga SDP, ga sunan dai da sauransu.
Da APGA tana da jiha ɗaya, tana da 'yan majalisun tarayya da ita ma ya dace ta shiga.
haka ne,
To hakikanin gaskiya, jam'iyyun adawa yanzu har za su iya su cire son zuciya, a yi haƙuri da juna kamar yadda aka yi APC 2015, tun da asuba Asiwaju zai koma Lagos.
Idan
za su haɗa kai, amma haɗuwar tana da wahala, saboda kowa sarki ne kansa yake so. Shine wanda a taƙaice ba Yana da wahala su haɗu, amma da Allah zai taimake su su haɗu kamar yadda 2005 APC ta haɗu.
Ba dogon bayani, eh.
A yan takara wajen biyar ne ko suka nema ko?
Haka.
Da Buhari ya nasara, suka mara mar baya, aka yi nasara. Da za su iya yi tun da asuba APC ta tafi, amma yana da wahala. Kuma ita APC na gogaggun 'yan siyasa ne wanda suka tara abin duniya, suka iya kullum botan siyasa da munafurcin siyasa. Zai wahala su yadda su haɗu, amma da za su haɗu, tabbas da asuba zaɓe sun riga sun ci. Da bayan haɗuwar su ne kawo Asiwaju. Shi ko Asiwaju tsohon ɗan siyasa ne gogagge, ko mai abin duniya, mai kutun gudun siyasa, ba zai taɓa yadda su haɗu ba, amma da za su haɗu za su iya kai shi ƙasa. Wannan shine a taƙaice, ba dogon labari.
To masha Allah.
Da lokaci.
To muna godiya da wannan gudunmawa da ka bamu a cikin wannan shiri. Masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya mu kuma ja linzamin shirin. A madadin shi bakon namu, ko in ce da farko da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan maudu'i da shi bakon namu ya mana fashin baki tare da zayyana. To a madadin shi bakon namu, wato gogaggen ɗan siyasa kamar yadda kuka ji, a Alhaji Sabo Imam Gashuwa, da kuma sauran injiniyanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kammala ya kawo gare ku kuma kamar yadda kuka gan shi ras. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku. Tare mu a mako na gaba na gobe don jin mu ɗauke da ko don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. A daidai wannan gaba nake ban kwana da ku. Ma'asalam.